بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ya uwa, ina muku maraba a wannan lokaci mai albarka, kuma ina muku maraba a wannan institution mai albarka na Abu Yasir, wanda yake zuwa mana da wannan shirye-shiryen masu ƙayatarwa, masu amfanarwa. Darasinmu da muke kai shine darasin Hisnul Muslim. Muna zikiri na farko daga cikin zikirin da malam mai littafin Hisnul Muslim ya ambata mana, wanda shine zikirin tashi daga bacci. Mun yi magana akan cewa idan mutum ya tashi daga bacci ga abin da zai ce: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wannan ita ce addu'ar da zai faɗa. Sannan ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, rabbighfirli. Wannan ita ce addu'ar da mutum zai faɗa in ya tashi daga bacci, wanda kuma idan ya faɗe ta bayan ya tashi daga bacci, ya buɗe yininsa da ambatan Allah, wanda wannan zai sa ya samu albarkar wannan yinin, kuma Allah ya kuɓutar da shi daga aikata duk wani abu mara kyau. Muna kan inda malam yake mana sharhi akan wannan addu'a din, ko kuma akan wannan ambato na Allah. Mun yi magana akan kalmar la ilaha illallah mai take nufi. Sannan abin da za mu yi magana a gare shi gaba shine la sharika lah, ko kuma ci gaba da bayani akan la ilaha illallah din. La ilaha illallah, kamar yadda ya wuce na faɗa, shine kalma ce wacce ta ƙunshi korewa da tabbatarwa. Ta ƙunshi na farko tabbatar da cancantar Allah da cancantar Allah bauta, bi ma'ana Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Sannan ta kore cancantar bauta ga wani wanda ba Allah ba. Shine la ilaha illallahu, ai babu abin da ya cancanta a bauta masa sai Allah. Illallahu shine ithbat, shine Allah tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ya cancanta a bauta masa. Shine malam ya ce nafiyul uluhiyya an ghairillah wa qawluhu illa Allah ithbatun lil uluhiyya lillahi ta'ala. Wa bi hatayn sifatayn sarat kalimatu ash-shahada wat tauhid, da kuma wannan siffofin guda biyu suka ta zama kalma ta tauhidi, wanda ita ce mabudin shiga addinin musulunci. Sannan malam ya ce qawluhu la sharika lah ta'kidun li qawlihi wahdahu, li'anna al-wahid la yakunu lahu sharik. Malam ya ce mana qawlihi la sharika lah, ma'ana faɗinsa la sharika lah tabbaci ne akan kadaitar Allah subhanahu wa ta'ala wajen cancantar abauta masa, tunda idan aka ce abu ɗaya ne to kaga ba shi da kishiya kenan. Qawluhu lahu al-mulku, al-mulku bi dhammi al-mim ya'ummu wal milku bi kasr al-mim yakhus. Malam ya ce mana wal mulku bi dhammi al-mim, idan aka ce al mulku aka sa dhamma to ya zamanto wannan mulkin am ne, ya ƙunshi duk nau'i na mulki. To kaga ba wanda ya siffanta da wannan siffa ta irin wannan mulkin sai Allah subhanahu wataala, wanda shine ya mallaki komai da komai, da ɗan adam ɗin da abin da ɗan adam ɗin yake ci, da ita kanta wannan ƙasar da ɗan adam ɗin yake takawa, da duk abin da ɗan adam ɗin ya mallaka a cikin wannan asammai da a ƙasa, da kuma duk halittar sama da abin da yake cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala duk shi ne ya mallake su gabaki ɗinsu, mulkin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wa qawluhu wa lahu alhamd, ay jami'i al-mahamid wa thana ala ahli as-samawati wal ard wa jami'il mahamid, bi ma'ana duk wata godiya da yabo ya tabbata ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, shine abin godiya, shine kuma abin yabo. Sannan ya ce ƙauluhu subhanallah, faɗinsa subhanallah alamun littasbihi ka Uthmanu lirrajul, wa intisabuhu bi fi'l mudmar matrukun إظهاره تقديره أسبح لله سبحانه بمعنى تسبيحا، ثم نزل سبحانه منزلة الفعل فسد مسده، ومعنى التسبيح التنزيه عما لا يليق به من الشريك والولد والصاحبة والنقص. شيني أبدا نتشي سبحان الله، أبدا أكي نفي شيني التنزيه، معنى tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da bai dace da shi ba, kaman Kaman kishiya da kuma ɗa da ma'abociya, ma'ana mata kenan, da kuma duk abin da yake nuni zuwa ga ƙasƙanci da na ƙasa, shine abin da ake nufi da subhanallah. Subhanallah kuma ya ce alamun littasbih, bi ma'ana suna ne na tasbihi, shine abin da yake nufi da alamun littasbih. Qawluhu Allahu akbar ay huwa subhanahu wa ta'ala akbar wa a'zamu min kulli shay, bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya fi komai girma, ya fi komai daraja da ɗaukaka. قوله لا حول ولا قوة إلا بالله أي لا يتوصل إلى تدبير أمر وتغيير حال إلا بمشيئته ومعونته سبحانه وتعالى. بمعنى دان أدم بذي تشمع أبن da yake so manufa, ba zai cimma burinsa ba, ba zai iya haƙƙaƙa manufarsa ba, ba zai iya cimma burinsa da manufarsa ba sai ya koma ya nemi ɗauki a gurin Allah, dan saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai shine yake da ikon aiwatar da duk lamuran da suke da abubuwan da suke faruwa a duniya da kuma lamuran bayinsa. Don haka dole ya koma zuwa gare su, dole a koma zuwa gare shi wajen neman sa'a da wajen idan mutum yana so ya samu sa'a akan a cimma manufofinsa. Qawluhu rabbi ighfirli, ma'ana faɗinsa rabbi ighfirli ai rabbi stur dhunubi, shine ya Allah ka gafarta min zunubaina, ka ɓoye min zunubaina. Alhamdu lillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrihi. Sannan addu'a ta uku shine ya ce alhamdulillahi alladhi afani. Dufa wannan addu'a da ake ne bayan an tashi daga bacci. Alhamdulillahi alladhi afani, yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, afani wanda ya bani lafiya a jikina, wa radda alayya ruhi, ya dawo min da raina, wa adhina li bi dhikrihi, ya bani iko da in bauta masa da ambatansa. Wanda ya rawaito hadisin da aka samu wannan zikirin shine Abu as-sahabiyul jalil Abu Hurairah radiyallahu anhu. Sunansa sahabi ne mashhur, ya shahara da Abu Huraira, kuma sunansa Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi. Aslama amul Khaybar, ya musulunta a shekarar Khaybar, kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabbai wanda aka san su da rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun fi kowa rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, balma Abu Hurairah shine na farko a cikin wanda suka fi kowa rawaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ne mai ilimi kuma mai ƙarfin hadda, kuma yana ɗaya daga cikin sahabban da suka kasance aya ne wajen hadda kamar yadda malamai suke wasafta shi. Qawluhu afani fi jasadi min al-mu'afa wa hiya difa'u Allah ta'ala 'anil 'abdi عن العبد الأسقاط والبلايا بأن يحفظه من الهوام والحشرات القتالة وطوارق الليل ونحو ذلك. شيني كان شوا afani a nan fi jasadi, abin da ake nufi da ita shine kariyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa ɗan adam lokacin da yake bacci, bi ma'ana Allah ya kare shi, shi yasa Allah ya tashe shi lafiya, jikinsa lafiya lau, Allah ya kare shi daga kwari daga kuma abubuwan da za su zo su cutar da mutum da daddare, duk Allah ya ba shi kariya akan wannan abubuwan, shi yasa Allah ya tashe shi a cikin ƙoshin lafiya. Wa hamadahu haythu aqamahu min naumihi ala afiya, sannan kuma ya yi masa godiya saboda ya tashe shi daga bacci a cikin ƙoshin lafiya. Qauluhu radda alayya ruhi, ai ya dawo min da raina, ma'ana yana masa godiya, ya ma'ana ɗan adam yana yi wa ubangijinsa godiya saboda ya dawo masa da ransa. Wasafa Allahu ta'ala bidhalika, wasifa Allahu ta'ala bidhalika li'anna hadha al-maqam yaqtadi dhikri hadhihi as-sifa al-munasiba. Sannan wannan siyakin yana wajabta a faɗi wannan siffa ɗin saboda ita ce ta yi daidai da wannan siyakin na magana. Qawluhu adhina li bi dhikrihi, ai bi ma'ana ya sauƙaƙe min, ya bani ikon ambatansa. Ya sauƙaƙe min, ya bani ikon ambatansa. Sannan addu'a ta huɗu shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ayoyin da suke ƙarshen Ali Imrana, wanda Allah subhanahu wa ta'ala Wanda aka fara su da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, har zuwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wannan ayoyin da suke cikin suratu Ali Imran. Amma wannan ayoyin gabaki ɗaya in muka gansu, abin da suke cikinsu shine ambatan Allah da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala da girmama Allah da ɗaukaka Allah da nuna godiya da yabo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wannan ayoyin, kamar yadda muka gani, aka ce inna fi khalqis samawati, lalle a cikin halittar ƙasa, wal ardi, da a cikin halittar sama da ƙasa, da kuma saɓanin dare da rana, lalle a ciki da akwai ayoyi ga masu hankali. An gane? Shine da ga masu hankali. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'uda. Wannan siffofin muminai ne wanda suka yi imani, tunda aka ce inna fi khalqis samawati, lalle tabbas a cikin halittar sammai da ƙasai da saɓanin dare da rana da akwai ayoyi ga masu hankali. Ayoyi ga masu hankali wanda suke nuni zuwa ga rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan zai ja mutum idan ya ayoyi ga masu hankali wanda suke nuni zuwa ga rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan zai ja mutum idan ya ayoyi ga masu hankali wanda suke nuni zuwa ga rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan zai ja mutum idan ya ayoyi ga masu hankali wanda suke nuni zuwa ga rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan zai ja mutum idan ya ayoyi ga masu hankali wanda suke nuni zuwa ga rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan zai ja mutum idan ya ayoyi ga masu hankali wanda suke nuni zuwa ga rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan zai ja mutum idan ya ayoyi ga masu hankali wanda suke nuni zuwa ga rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan zai ja mutum idan ya ayoyi ga masu hankali wanda suke nuni zuwa ga rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan zai ja mutum idan ya ayoyi ga masu hankali wanda suke nuni zuwa ga rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan aka ce rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wa ma lidh-dhalimin min ansar. Ya Allah, wanda ka shigar da shi a cikin wuta, lalle ka ba shi kunya kuma ya halaka, ya taɓe, kuma azzalimai ba za su samu masu taimaka musu ba da masu ba su nasara ba. Malam yake ce mana kusan wannan ne duk abin da yake cikin ayoyin nan daga farko har ƙarshe. Ayoyin suna da tsawo sosai. Sannan aka ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Muminan nan suke cewa ya Allah, mun ji wani ya zo yana kira zuwa ga cewa zuwa ga gare ka, zuwa ga mai imani zuwa gare ka, an aminu bi rabbikum fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana faghfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana zunubanmu, wa tawaffana ma'al abrar, ka ɗauki ranmu tare da abrar, da masu yawan biyayya da bin dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Su ake nufi da al'abrar, wato muminai kenan, kamar yadda Allah ya ce innal abrara lafi na'im, masu yin biyayya suna cikin ni'ima mai girma. To a nan wannan ayar insha Allah za mu tsaya, za mu tashi a darasinmu na gaba daga faɗin Allah rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika, sai mu ci gaba da sharhin wannan ayoyin a gurguje a taƙaice. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.